Ba dan mai maganan ya fi masu sauraro ba ne, a'a. Allah ta'ala dai ya tabbatar da mu a tafarkin wilaya da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka sai a mun afuwa, ban kwana da shirin program ba, ban kuma tashi da shirin shi ba. Na dai kwana da shirin da zuwa mai sauraro, amma ba mai cewa ƙala ba, musamman akan abin da ya shafi a'imma. Magana akan abin da ya shafi a'imma, gaskiyar magana sai malamai. To kuma ku mun uzuri don Allah, ni ba malami ba ne. To alhamdulillah, wannan wata baiwa ce da ni'ima da Allah ta'ala ya mu kowanne daga cikinmu, ba don komai ba sai don falala da ni'ima da rahama daga gare shi. A gurguje, ya sanya ka daga cikin masoya, mabiya, majiɓinta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da kuma ahlul baitin shi. Domin wasu sukan so manzon Allah ne babu maganar zuri'arsa, to wannan soyayya ba ta cika ba. Shi ma labudda ne in zaka so manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to ka haɗa da iyalan gidansa. Kuma za mu ga aya ma ta yi magana akan zuriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ayoyi ma da yawan gaske wanda mutane suka fi sani suka fi ji. Wala as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Kace baka tambayan al'ummarka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam su baka lada game da isar musu da saƙo na musulunci da wahalhalu da zagi da tsangwama da zubar da jinin manzon Allah da ƙiyayya da aka nuna masa duk. Manzon Allah, Allah ce ka ce baka tambaye su lada akan wannan ba, illa al-mawaddata fil qurba, face ka so su makusantan manzon Allah. To kan gaba Imam Ali alaihi salam, sai da Fatima salamullahi alaiha, Imam Hassan alaihi salam, Imam Hussein alaihi salam da kuma sauran a'imma guda tara wanda suka fito daga tsatsan Imam Husaini alaihi, Imam Ali Zainul Abidin. To wannan ni'ima ce, kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce man ahabbana ahlal bait falyahmidallah ala awwal ni'am. Wanda ya so mu ahlul bait, manzon Allah da zuriyarsa kacokan, Annabi ya ce to ka gode ma Allah a bisa farkon ni'ima. Aka tambayi manzon Allah menene farkon ni'ima, ya ce ɗibul wulada, tsarkakan haihuwa. Ba mai son manzon Allah hakikatan cikakken soyayya da ahlul bait sai ɗan halal. Amma wanda yake ba ɗan halal ba, ba zai so manzon Allah da ahlul bait ba, ko kuma fasiki ko ɗan zina ba zai so su ba. Kuma mu gode ma Allah da Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda suke raya al'amarin ahlul baiti alaihi salam. Rahimallahu mu'min haya amran, haka manzon Allah ya ce. Allah ya rahama wa mutum ko mutane da suke raya al'amarin. To sai zama alhamdulillah a wannan al'umma da yawan al'umma an sha makance su da abin da ya shafi zuri'ar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shi kankin kansa za ga wasu al'umma suka yi ɓatanci gare shi ko ga zuriyarsa ko ga iyayen shi ma. Wanda wannan al'umman in ba mu dawo daga wannan mummunan tunanin da guba da aka zuba mana a cikin kwakwale na zagi ko ɓatanci ga iyayen manzon Allah da shi kanshi manzon Allah da ahlul baitinsa alaihi salam, to lalle ban san lokacin da za mu shiga za mu fita daga cikin musibobi da bala'o'i ba. Don za ga a wannan al'ummar ne, ina iya ce maka a duniya a yau babu ƙasar da ake cin zarafin manzon Allah ko abin da yake da alaƙa da manzon Allah kai tsaye kamar a Najeriya ko kuma 'yan Najeriya da suke wasu ƙasashe. Za ga kwanan nan wani wawa ya magana akan takalmin manzon Allah, bai yadda ya fi kowa ba. Bayan shi aka samu wani wawa daga yana Libya ne, ɗan Najeriya, yana karatu a can, wai shi Dr. Hussaini, sai aka sa mishi sunan iyayensa, sai suka samu sunan tsarkakeke, sunan Imam Hussein alaihi salam. Amma sai ga shi ya fito a media aka ɗauki, ya ɗauka ya watsa wa duniya.
Wa iyazu billahi, yana magana ya kira sunan mahaifin manzon Allah Abdullahi alaihi salam, ya kira sunan mahaifiyar manzon Allah alaihi salam, wa iyazu billahi, ya danganta su da cewa ba musulmi ba ne. Kuma ya ce wannan aqidar su ne ta Ahlus sunna, kowane malamin Ahlus sunna wai ya san haka, suna ɓoyewa ne don suna tsoron jahilai. Ko da yake wasu daga cikin malaman Ahlus sunna a nan ɗin sun fito sun yi kace-kace da shi, amma daga baya kuma wasu suka fito suna bin bayan shi. To ban san yaushe ne al'ummar nan za ta fita daga irin wannan musiba da bala'i ba. To kai alhamdulillah, kuma alhamdulillah, sai Allah ta'ala sanya mu daga cikin masoya majibinta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da zuriyarsa. Wannan abu shukura ne ga Allah. Allah ya tabbatar da mu akai, ya kuma kashe mu akai, ya kuma raya mu akan zuriya musamman manzon Allah da Ahlul Bait. Alhamdulillah, gurguje wannan munasaba ta imami ne na takwas daga cikin imaman shari'a, Imam Aliyu Rida alayhi salam, wanda kuma kamar da Malam Hafizahullah yake cewa ɗan gatan imami, wanda inda za ka samu ka je duk inda aka binne a imma, to ba inda aka gyara ake zuwa ba dare ba rana kamar inda Imam Rida alayhi salam yake a Iran, Mashhad. Kuma wuri ne da in kana da cuta da damuwa ka je kai tawassuli, Allah ta'ala zai yaye maka. Akwai matar da baturiya ce, yadda babu irin maganin da ba a yi ba, babu irin kuɗin da ba a kashe ba, sai aka ce mata ta tafi wurin Imam Rida, amin, wurin Dr. Rida, ba musulma ba ce. Ta ce waye kuma Dr. Rida? Aka ce mata ta je Iran, in ana kiran wurin Mashhad. Sai wannan baturiya ta tafi da yarta, ba ta samu shiga can ciki ba, amma ta samu shiga har inda ake zama, baƙi suke zama. Ta zaunar da yarta a wurin, ta tafi tana nema, ta ɗauka za ta ga mutum ne insanul adi iri na irin ta. Ta je neman waye Dr. Rida, kuma ta ga mutane kullum a gurin. Ta bar yarinyar tana kwance ranga-ranga kamar za ta mutu, har ma ta fitar da rai. Ko da ta tafi neman Imam Dr. Rida, sai kuma ga Imam Rida alaihi salam ya fito mu ita wannan ƴar tata, yana tambayar ta menene da damuwarta, ta faɗi damuwarta da rashin lafiyar da yake damunta. Imam Rida alaihi salam ya mata addu'a ya tafi. Ko da matar nan ta dawo, sai ta zo ta samu ƴarta a zaune kyam, kamar ba ita ce take cikin rashin lafiya ranga-ranga ba. Sai take ce mata, to ke ya aka yi na barki a kwance rai ko kai mutu ko kai, na zo na same ki garo? Sai ta ce mata ai Dr. Rida ne ya zo ya mata addu'a ta warke.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Matar ta tambaye ta ina yake, ta ce ai ya zo ya tafi. Wannan shi ne dalilin da wannan mata baturiya ta musulunta ita da ƴarta, saboda Imam Rida alaihi salam ya zo ya warkar da ita. To idan ka je Mashhad na Imam Rida, duk buƙatun da kake so Allah ta'ala zai biya maka, buƙatuwa ne ko kuma waraka ne. To shi ne imami na takwas. Daga cikin sunayensa ana masa laƙabi da Imam Rida alaihi salam, kuma ana masa laƙabi da As-Sabir, Ar-Radi, Al-Fadil, Al-Wafi. Wannan yana daga cikin laƙabobi da ake wa Imam Ali Rida alaihi salam. Kuma ana masa kinaya da Abul Hasan. Kuma baban shi shine imami na bakwai, Imam Musa Al-Kazim. Sannan kuma mahaifiyarsa ana kiranta Najma, kuma ana mata kinaya da Ummul Banin. Sannan kuma an haife shi a Madina 11 ga wata, shekara dubu ɗaya a shekara ɗari a hijira ta shekara 148. Sannan ma'a asha ma'a abihi, ya rayu da babansa shekara 24 wa ashirin da wata ɗaya, ya rayu da mahaifinsa Imam Kazim alayhi salam. Sannan kuma wa asha ma'a jaddihi, ya rayu tare da kakansa Imam Sadiq alayhi salam shekara 5. Ya rayu da babansa shekara 24, kuma ya rayu da kakansa Shekara 5. Sannan kuma an ce Imam Rida alayhi salam ba shi da ɗa sai guda ɗaya, Imam Muhammad Jawad. Sannan kuma aka ce yana da, a wani ƙaunin kuma an ce yana da ɗa guda ɗaya ana kiran shi Musa. Kuma wa umruhu 55 sana, shekarar Imam Aliyu Rida shekara 55, tsawon imamancin shi kuma shekara 30 yayi yana imamanci. Kuma wafatuhu kana fi akhir shahr safar, wafatin shi ko mu ce shahadansa ya kasance a ƙarshen watan safar shekara 204 daga hijira. Kuma ya mutu ne saboda tasirin guba wanda Ma'amun zamanin Abbasiyawa ya sanya mai. Dama manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam cewa ma minna illa maqtulun aw masmum, babu wani ɗaya daga cikin mu face daga wanda za a kashe sai wanda za a gubantar. To farko wanda aka fara ba guba shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi kanshi manzon Allah guba aka bashi. Kuma wannan ka je ka duba littattafan sunna da yawa sama da 5 aƙalla, akwai a cikin, akwai irin su Bukhari, irin su Muslim, irin su Sunan Abu Dawud, duk sun rawaito hadisai sahihai, ba ƙarya ba, ba ƙari ba, ba ƙage ba. Guba aka ba manzon Allah, dalilin sa ya shahada. To haka kuma aka waye gari bayan shahadantar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa aka ƙara shahadantarwa? Sai da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kwana 75 tsakaninta da manzon Allah aka shahadantar da ita, da duka da mari da zana da karya ƙofa da ƙona gida. Bayan ita sai wa? Sai mijinta Asadullah wa Asadur Rasul, sara da takobi a 19 ga watan Ramadan ya shahada 21 ga watan Ramadan. Bayan shi kuma sai wa? Sai Imam Hassan. Me aka bashi? Guba. Ta hanyar wa? Matarsa wace? Ja'ada, da alƙawarin kuɗi dinari miliyan 2, da kuma cewa za ta auri ɗan Mu'awiya a wannan lokacin, wanda shi ma Imam Hassan ya dinga aman guba, amin aman jininsa wani ruwaya, wani ruwayan kuma aman hattarsa ta gutsutsure ta fashe, haka Imam Hassan ya dinga aman jini. Bayan shi ba sai ƙaninsa Imam Hussein alaihi salam, wanda a tarihin musulunci ba wanda aka shahadantar aka zalunta irin Imam Hussein alaihi salam, wanda sai aka raba gangan jikin shi da kanshi da gangan jikin shi da saran takobi 14, kuma aka yi sukuwa akan gangan jikin Imam Hussein. Dawakan da za su yi sukuwa ma sai da aka sa musu kofato na ƙarfe saboda tsabar mugunta. To ka ga maganar manzon Allah ta tabbata, babu wani ɗaya daga cikin su daga wanda za a kashe sai wanda za a gubantar. To shi kanshi Imam Aliyu Rida alaihi salam tufiyan mu'athiran bisammi, ya mutu ne saboda tasiri, ko ya shahada saboda tasirin guba da Ma'mun ya sa mishi. Kuma kabarinsa ya kasance fil Madinati Tus, wa hiya al'an min nawahi Khurasan fil Iran bi ismi madinati Mashhad al-Muqaddasa, wanda a yanzu ana kiran wurin Khurasan a nan Iran, ana kiran wurin a Mashhad al-Muqaddasa, wanda Allah ya azurta mu da zuwa alfarman Sayyidina Rasulullah, wanda ana cewa ƙasan inda Imam Rida yake ƙasan, kamar nan a ce ƙasan an fafake shi an gyara saboda wurin fakin motoci kawai, saboda maziyarta. Kuma 24 hours ana zuwa wurin Imam Rida ziyara ne, ba dare ba rana.
Kuma abinci baya yankewa. Shine malam yake cewa ɗan gatan imami, ba wanda ya samu gata a cikin a'imma wanda Mashhad shi ya samu gata inda aka binne shi kaman Imam Aliyu Rida. Za mu ga wanda misali wanda kuma wanda ba su samu gata ba wurin gyara makabarta nake magana, za ka ce akwai Imam Hassan, Imam Aliyu Zainul Abidin, Imam Muhammad Bakir, in ban manta ba Imam Jafaru Sadiq. In ka je Madina Baki za ga su huɗu ga kabarinsu a jere. Kamar da za ka je nan Narkuta ka ga kabarruka ba gyara, sai na yan uwa na malam da sauran yan uwa. To haka za ka ga kabarrukan wannan a'imman guda huɗu babu gyara. Ina ma a ce mabiya Ahlul Baiti ne suke da iko da mulkin Saudi Arabia, wayannan a'imma guda huɗu da kaga gatan da za a gyara musu, da ya zama gurin ziyara. A shekarun baya ma hakan hana mutane zuwa, shekarun baya can can, sai daga ɗan baya baya zuwa yanzu ne ake barin mutane su je ziyara. Amma za a ga kabarukan su sam da yake wanda suke kula da mulkin ƙasar ba mabiya Ahlul Baiti ba ne, maƙiya Ahlul Baiti ne, sai zama an bar wurin kawai babu wani gyara. Amma insha Allah nan gaba dai idan mabiya Ahlul Baiti suka mamaye duniya, duk da cewa Madina, mazauna Madina da Dammam da ma cikin Makka Shi'awa suna da yawa, amma lokaci zai mulkin Allah da zai dawo ga bayan Allah. Wa nuridu an namuna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Lokaci yana zuwa insha Allah karim. To a gurguje za mu ga yana daga cikin fada'il na Imam Ali Rida alayhi salam daga baban shi an Kazim alayhi salam yake cewa man zara qabri, man zara qabr waladi, wanda ya ziyarci kabarin ɗana, in ji wa, in ji Imam Jafar, Imam Musa Kazim, imami na bakwai, sai ce wanda ya ziyarci kabarin ɗan shi Imam Aliyu Rida alayhi salam, kana inda Allahi ka sab'i hajjatan mabrura. Inda za ka samu dama ka je ka ziyarci Imam Rida a Mashhad, to babansa wanda kuma in aka ce maka hadisi daga ɗaya daga cikin a'imma ne, ka ka ce daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda iliminsu ya tike ne daga manzon Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To idan ka je ka ziyarci Imam Rida alaihi salam, Imam Kazim yake cewa to a wurin Allah kaman kana da kayi hajji 70 ne. Ziyartar Imam Rida a Mashhad, to a wurin Allah haji, ladan haji 70 za a baka. Kaga wannan yana nuna matsayi na zuriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wanda suke da shi. Wa an Rida nafsahu alaihi salam, daga kuma shi kanshi Imam Rida alaihi salam yana cewa man zarani ala ba'idin dari, wanda ya nisanci, wanda ya ziyarce ni daga nesa daga gidana. Kamar yanzu a ce ka tashi ka biya kuɗi ka je Karbala, daga Karbala sai ka wuce. Don akwai wasu shashin yan uwa da suka samu daman ziyarar Imam Husaini a Karbala, sai kuma ka an ce sun gama kuma sun shiga sun je Iran. To sun je Iran sun je ziyarar Imam Rida ne alayhi salam. To Imam Rida yake cewa idan ka ziyarce shi, yake cewa ataitahu yawmul qiyamati fi thalathin mawatin, zan zo maka a wurare guda uku ranar tashin kiyama. Duk wanda ya je ziyarci Imam Rida alayhi salam, to Imam Rida ya lamunce ma kansa, kai kuma zai zo maka a wurin wurare guda uku ranar tashin kiyama. Kuma ya ce har sai na tsamar da kai daga ahwal, tsanani na wannan lokaci. Idza taqaratil kutub yaminan wa shimalan, idan za a miƙa wa mutane littafi dama da hagu, to zai zo wurin ya taimake ka, zai zo wurin ya taimake ki. In dai ka ziyarce shi, to shi kuma ya ce zai zo maka a wannan gurin, kai ma ya taimake ka, ya tsamar da kai daga ahwal, yanayi na wannan lokaci. Wanda sirat, kuma lokacin tsallake siraɗi, Imam Rida alaihi salam ya ce zai zo maka. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowane ɗaya daga cikin mu sai ya tsallake sirati. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. Sai dai wani zai wuce da rarrafe, wani zai wuce da sauri, wani zai wuce da gudu, wani zai wuce da ja me ake cewa insha Allah. Sannan kuma an ce sirati yana da tozo daban-daban daban-daban har 70. Ƙasan shi kuma mene? Jahannama. Allah ka tsiratar da mu dan manzo da Ahlul Baiti. Mun tara laifuka, Allah ka mana afuwa dan manzon Allah. To wurin tsallake sirati, Imam Rida ce in ka ziyarce shi a Mashhad, to lalle zai zo maka wurin tsallake sirati. Tsallake sirati kuma akwai ahwal wa shada'id. Allah ka azurta mu da zuwa dan manzon Allah. Sannan kuma wuri na uku, inda mizan, yayin ma'auni, auna aiki. Ga mizani na alheri, aikin alheri, ga mizani na aikin sharri. To yayin wannan inda mizan, Imam Ali Rida yake cewa zai zo maka. A gurare guda uku kenan. Madalla da wanda suka ziyarce shi, kuma Allah ya azurta mu da zuwa. Sannan kuma an Imam Al-Hadi alayhi salam, an samu daga imami nawa na 11, Imam Ali Al-Hadi, a afwan, ɗansa kenan, yake cewa wa kana lahu ila Allah azza wa jalla, wa man kana lahu ila Allah azza wa jalla hajatan, wanda ya zama yana da buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, to falyazur qabr jaddi Rida alayhi salam, ya ziyarci kabarin kakana Imam Rida alayhi salam bitus atus, wa huwa ala gaslin, sai zamo kai wanka, wa musallin da ra'asi, kai sallah a wurin kan Imam Rida raka'ataini, raka'a biyu, wal yas'al Allah ta'ala hajatahu, sai ka roki Allah bukatanka fi kunuti, a cikin kunuti, fa innahu yustajabu lahu ma lam yus'al fi ma'athim. Yake cewa za a amsa maka matuƙar abin da ka roƙa ba sabo ba ne, wa qita'atur rahim, ko kuma abin da ka roƙa ba yake zumunci ba ne. Fa inna mawdi qabrihi la qubbatun min qubal jannati. Lallai a wurin maudi'in kabarin Imam Ali Rida alayhi salam qubba ce daga cikin ƙubbobi na aljanna. La yazuruha mu'min, babu wani mumini da zai ziyarci kabarin Imam Rida alayhi salam illa a anataqahu Allah ta'ala min nari, face sai Allah ta'ala ya ‘yantar da kai daga wuta in ka ziyarci Imam Rida alayhi salam. Wa ahallahu daral bawa, sai kuma a shigar da kai gidan masu biyayya. Ina ne gidan masu biyayya? Ita ce aljanna. An yi bisharan bayyana Imam Rida alayhi salam. A shashin a'imma sun yi bisharan bayyana Imam Ali Rida alayhi salam da shekara 10, saboda matsayi da shi Imam Rida alayhi salam yake da shi, da kuma yanayi da ake ciki a wannan zamani, da kuma cewa shi zai rayu a wannan zamani saboda mahimmancinsa mai girma da ɗaukaka, saboda yana ɗaya daga cikin silsilatu zahabiyya wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya bishara da su, su 12, bashar bihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dama Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce a bayansa akwai kalifofi 12, kuma yana nan a cikin Bukhari. In kana so ka duba mujalladi na 1 a babul imama wa a babul siyasiya, in ban manta ba, za ka samu inda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa kalifofi bayansa su 12. Jabir bin Samrata ne ya rawaito, sai yake cewa Annabi ya faɗi wata kalma, lam asma'aha, ban ji ta ba, sai ce fa qala li abi, sai babana yake cewa innahu yaqulu, shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce dukkan su Qurayshawa al-khulafa min ba'di 12, kalifofi bayana Su 12 ne. To dama manzo Allah ya yi bisharar cewa kalifofi bayansa su 12 ne. To shi Imam Aliyu Rida alaihi salam yana daga cikin kalifofi 12, shine na takwas ɗinsu wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi bishara wa al'umman nan da cewa kalifofi bayansa su 12 ne. Fa masalan kana Imam Kazim alaihi salam ya qulu li bunayhi, Imam Kazim alaihi salam yana cewa ‘'ya'yansa, wanda ya nuna ba shi kaɗai Imam Kazim ya haifa ba, yana da wasu ‘'ya'ya. Sai yake ce musu haza akukum Aliyu Rida, wannan shi ne ɗan uwanku. Yana ma sauran ‘'ya'yansa wasilci da Imam Rida, yana cewa wannan shi ne ɗan uwanku Aliyu Rida alaihi salam, alimu ali Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, masani a zuriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ma'ana a zamaninsa da zai zamo khalifa babu wani masani kamar shi. Fas'aluhu an adyanikum, ku tambaye shi akan dukkan wani matsaloli na addinin ku. Wa fadu ma yaqulu lakum, kuma ku kiyaye duk abin da ya gaya muku, to ku kiyaye. A zamanin shi duk wani matsaloli na addinin ku, ku tambaye shi kuma ku kiyaye dukkan abin da ya gaya muku. Fa inni samitu abi Jafar bin Muhammad, naji babana Jafar bin Muhammad As-Sadiq yana cewa ba so ɗaya ba, yana cewa inna alimu ali Muhammad lafi sulbika, lallai masani daga cikin zuriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan ka to yana cikin tsatsanka ne. Kenan ana mishi bishara da zai haifi ɗa shine Imam Aliyu Rida, kuma yake ce mishi an ambace shi da Amirul Mu'minina a zamanin shi. Har wala kuma ya zo a wani ruwaya, lokacin da aka siyo wa mahaifiyar shi Imam Kazim Hamida Najma, da ta ganta sai take cewa na ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana ce min ya ke Hamida, wannan ita ce Najma, kuma za ta zamo mata ga ɗanki, sannan kuma tattare da ita ne zai haifi yaro, wanda kuma wannan yaron da zai haifa shine Imam Rida alaihi salam, kuma shine zai zamo khalifa a wannan lokaci, kuma shine zai zamo masani a cikin zuriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A zamaninsa babu wani wanda zai zamo ya fi shi ilimi da sanin Allah da dukkan abubuwan da al'umma suke buƙata. Saboda haka sai zamana cewa ta faɗi cewa ai ita ta yi mafarki manzon Allah ya gaya mata cewa ita wannan Najima ita ce za ta zama mahaifiya ga Imam Aliyu Rida alaihi salam. Wa kenan ta yi wannan mafarkin? Ita ce matar Imam Sadiq alaihi salam. To har wala yau kuma za mu ga daga cikin abin da ya shafi shi Imam Rida alaihi salam, za a yi magana akan abin da ya shafi bautarsa. An ce Imam Rida alaihi salam ya kasance idan ya yi sallah asubahi to fa zai zauna yana tasbihi ga Allah, yana hamdala ga Allah ta'ala, yana kabbara ga Allah ta'ala, yana hailala ga Allah ta'ala, yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati har sai rana ta fito. Thumma yasjud tawilan, sannan kuma sai ya sujjada mai tsawo. Bayan ya yi waɗannan askar da salati wa manzon Allah, sai kuma ya sujjada. To sujjadan da zai tana da tsawo har sai ya zamo rana ta ɗaukaka yana sujjada. An ce wannan kakan shi Imam Zainul Abidin shi ma haka yake. Idan ya sujjada an ka gan shi za ka ga kamar ƙunshin kaya ne bayan sallan asubahi, shi ma ba zai ɗago ba sai rana ta fito. Kuma an ce in yi sujjadan nan Imam Zainul Abidin yana mai kuka ne ga Allah ta'ala, kullum hawayensa yana zuba ne, har aka ce fuskar shi nan Saboda tsabar kuka da saukan hawaye yayi kaman kwale. Kuma yanda hawaye yake zuba har tsiro na fitowa saboda danshin hawayen Imam Zainul Abidin. To shi ma Imam Aliyu Rida alaihi salam ya gaji wannan daga kakan shi Imam Aliyu a Zainul Abidin. To ba zai dago daga sujjada ba har sai rana ta fito, kuma aka ce haka ne yake a dukkanin salloli. Kuma ya kasance Imam Rida alaihi salam yakan fawwalawa wata daga cikin matan shi ta tashi sauran bayin shi da suke gida da mata su tashi su yi sallar dare. Kuma so da ɗai sallar dare ba ta taɓa kuɓucewa Imam Rida alaihi salam ba. Wannan kuma kaga sun gada daga wane? Daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Dama Allah ya ce manzon Allah wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. To kaga sai zamo Imam Rida alaihi salam gurguje shi ma ya gaji wannan. Kuma daga cikin bautarsa an ce wa kana alaihi salatu wassalam ya takhattamu alqur'ana fi thalathati ayyami, yakan sauke alqur'ani a kwana 3. Kuma yana daga cikin yanayi na shi sauƙin kai na Imam Zainul Abidin alaihi salam, yakan kawo akushi na abinci da abubuwa iri-iri na daɗi, kuma ya kira miskinai daga cikin wanda yake tare da su, ya musharaka da su wurin cin abinci. Sannan kuma yakan raka jana'iza. Wa yaqulu, yana cewa man shayya'a janazatan waliyan min awliya'ina, wanda ya raka gawa ko ya raka janaza daga cikin masoyanmu, kharaja min dhunubi ka yawmi waladatu ummuhu la dhanba alayhi. Idan ka raka gawa jana'iza ɗaya daga cikin masoya Ahlul Baiti alaihi salam, inji Imam Rida alaihi salam, to zai kasance ka fita daga cikin zunubanka kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka, kuma babu wani laifi tattare da kai. Wannan muna yi gurguje saboda ya zamo babu lokaci. Bari mu magana akan munazara na Imam Rida alaihi salam. Ma'amun ya tambayi Imam Rida alaihi salam yake ce mishi, yabna Rasulallah, ya kai dan manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam, ma ma'anar qaulullahi azza wa jalla, me ma'anar faɗin Allah falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilayk. Yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo miƙati wurin munajati da Allah ta'ala, wa kallamahu rabbuhu, Allah ta'ala ya ce da shi, ya ce da Allah, ya Ubangiji ni ina so in ganka. Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka gani ba. Ala ya'lam Musa annahu la yajuzu ru'yatullahi ta'ala hatta yas'al. Sai Imamu yake cewa to shi Annabi Musa bai sani ba ne cewa bai halatta ba ganin Allah, ba zai yi a ga Allah ba, har kuma ya tambayi Allah, bai san cewa ba a ganin Allah ido da ido ba ne, sai kuma ya tambayi Allah. Wannan Mamun ne yake munazara da wani da Imam Ali Rida alayhi salam. Sai Imam Rida alayhi salam yake cewa Annabi Musa alayhi salam dan Imrana ya san cewa Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka an yura bil absar, a gan shi da idanuwa, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, ya san wannan aya. Sai dai walakinahu lamma kallamahu Allah azza wa jalla, yayin da Allah ta'ala ya magana da shi, wa qarrabahu najiyan, ya kusanto da shi yana mai munajati da shi. Bayan ya gama munajati da Allah, raja ila qaumi, ya koma zuwa ga mutanensa, fa akhbarahum, sai ba su labari annallaha kallamahu, Allah ta'ala kallamahu, Allah ta'ala yayi magana da shi. Fa qalu, sai suka ce lan nu'mina laka hatta nastami kalam, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ji zancen Allah subhanahu wataala, kama samita, kamar yadda kai ma ka ji, tunda ka ce ka ji kai munajati da Allah, ka ji magana Allah, to mu ba za mu yi imani da kai ba sai hatta nara Allah jaharatan. In ka duba ka koma suratul Baqara, fatara Musa minhum 70 rajulan, sai Annabi Musa ya kira ya zaɓi mutum 70 daga cikin Banu Isra'ila, Wa kharaja bihim ila jabal Tur Sina, ya tafi da su zuwa ga dutsen Tur Sina. Wa talaba Musa min rabbi an yukallimahu, annan Musa sai nemi Ubangiji sai ya magana da shi, har ya zama su waɗannan mutum 70 daga cikin ƙabilan Banu Isra'ila su ji magana Allah. Fakallamahu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya yi magana da shi. Wa sami'u sautan, su waɗannan suka ji magana Allah min jami'i jihati, ta kowane ɓangare sun ci ta dama, gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa, wanda ba za su iya cewa Allah yana ɓangare kaza ba ne, sai suka ji magana Allah ta ko'ina. Faƙalu, sai suka ce wa Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah ta'ala jaharatan, kai ba fa za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ido da ido. Famana'ahum Musa an hadhihi al-maqala, Annabi Musa alayhi salam sai ya hane su daga wannan maganar da suka yi. Wa innahu amrun mustahil, yake cewa wannan al'amari ne mustahili, ba zai yiwu ba a ce an ga Allah ido da ido. Li'anna Allah ta'ala laysa bi jismin hatta yura, shi Allah ta'ala ba gangan jiki ba ne har ya zamo za a iya ganin shi. Walakinnahum asarru alaihi, sai zamo sun yi mishi abin nan tsaurin kai, sun nace su fa sai sun ji magana Allah ko kuma sai sun ga Allah ido da ido. Inda zalika auha Allahu li Musa, a wannan yanayin ne sai Allah ta'ala yi wahayi wa Annabi Musa alaihi salam, yake ce mishi, ya Musa, ya kai Musa, ka tambaye ni, salini ma sa'aluka, ka tambaye ni abin da suka tambaye ka, ba zan kama ka da jahilcin su ba. A wannan lokaci sai Annabi Musa yake cewa, rabbi arini anzuru ilaika, ya Ubangiji ni ina son ganin ka. Wannan shine bayanin da Imam Aliyu Rida ya yi ma Ma'mun saboda ya warware mishi wannan shubuha din. Kuma wannan shubuha din yana daga cikin shubuha da ɓata da ake tuhuman Annabi Isa da shi akai, da kuma Isma amin Annabi Musa da shi. Sai zama da kenan cewa Imam Aliyu Rida ya kau da wannan shubha da kuma irin wannan ɓata da su mutane suka tafi a kai. To za mu ga wannan daga cikin munazara da shi Imam Rida alayhi salam ya yi, da akwai kuma munazaran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To yake ce masa lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai suka ce masa, ya Rasulullahi, mun sallama gare ka, amma yaya za mu yi maka salati? Sai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Thumma qala Imam Rida lil hadirina min al ulama'i fi majlisi, sai Imam Rida yake cewa malamai da suke wannan majalisi, shin kuna da, ya ku taron mutane, kuna da saɓani akan wannan? Suka ce masa a'a, ba su da shi. To sai shi mamu yake cewa akan wannan babu saɓani a jamhurin ijma'a na su na malamai. To sai sake ce mishi, shin kuna da wani kana da wani dalili wanda ya zo a Qur'ani wanda yake nuna falalarku? Imam Rida alaihi salam yake ce masa na'am. To sai yake ce ma Imam Rida alaihi salam, akhbiruni an Yasin wal Qur'an al-Hakim, ka bani labari akan Yasin wal Qur'an al-Hakim, menene wannan aya take magana? To sai Imam Rida alaihi salam yake cewa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ɗaukaka a ba'a Muhammadin wa ali Muhammad min zalika fadlan la yablughu ahadun haqiqatu. Allah ta'ala ya ba wa zuri'an manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wata falala wanda hakikaninta bai isa zuwa ga wani ba. Wa zalika li anna Allah lam yusam ala ahadin illa lam yusallima ala ahadin illa ala al-anbiya. Yake ce masa Allah bai yi sallama wa wani ba face ga annabawa. Faƙala, sai yake kafa masa hujja da cewa Salamun ala Nuhin fil alamin. Allah ya ce ma ya faɗa cikin Qur'ani salamun ala Nuhin fil alamin. Sallaman da Allah ya ma annabawa kenan, bai ma wani ba in ba annabi ba. Wa qala salamun ala Ibrahima, ya kuma ce salamun ala Ibrahim. Wa qala ya ce salamun ala Musa wa Harun. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani salamun ala Musa wa Harun. Amma walam yaqul salamun ala ali Nuhin, walam yaqul salamun ala ali Ibrahima, walam yaqul salamun ala ali Musa wa Harun. Sai ke cewa to kaga Allah bai ce salamun ala ali Nuhin ba, ko kuma salamun ala ali Ibrahim, ko kuma salamun ala ali Musa wa Harun. Allah ya faɗi salamun ala Musa, salamun ala Harun, salamun ala Ibrahim. Walakinnahu subhanahu wa ta'ala, sai dai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sallama wa manzon Allah ala ali Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam faqat, faqala salamun ala ali Yasin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yani ali Muhammad sallallahu alaihi kenan, yana nufin wannan sallama Allah ta'ala ya ta zuwa ga zuriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To a gurguje da yake an ce lokaci yayi kuma akwai sauran abubuwa da zai, kamar da na faɗa a wannan majalisi ne wanda ya shafi Imam Aliyu Rida, imami na takwas, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala bisa umarnin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi mana wasilci da riƙo da imamai 12, tun daga na farko Imam Ali zuwa na ƙarshen su Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Allah ta'ala ya mana umarni da mu riƙo gare su, mu so su, mu bi su, mu bi tafarkin su, mu karɓi umarni daga gare su, mu bar halin da suka hane mu, saboda sun samu ne daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kuma su ne imamai bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da Allah ta'ala ya yi riƙo, I mean ya yi umarni da abi su, kuma su ne imamai da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa inni tarikum fikum thiqlaini ma in tamassaktum bihima lan tadullu ba'di abadan kitaballahi wa itrata ahli baiti. Wa anna al-latiful khabir akhbarani annahum lam yaftarika hatta yarda alal hawl. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da zai bar duniya ya ce zan bar muku abubuwa nauyaya guda biyu masu girma masu daraja, matuƙar in kun yi riko da su bayana har abada ba za ku ɓata ba, littafin Allah da zuri'ar gidana. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala Latiful Khabir ya ba shi labari cewa Alƙur'ani da Ahlul Baiti ba za su rabu ba har sai sun samu manzon Allah a tafkin Alkausara. To wannan al'umma kiran jagora zuwa gare ta su fahimci riko da Ahlul Baiti da kuma wilaya ga Ahlul Baiti, saboda su ne tsiran mutum duniya da lahira. Idan mutum ya waye gari yana mai ƙiyayya da Ahlul Baiti, za ka yi ƙiyayya da Ahlul Baiti baka sani ba. Ta ina kana ƙiyayya da wanda suke son Ahlul Baiti, to ƙiyayyarka za ta tsallake kan wanda suke son Ahlul Baiti ta koma son kan Ahlul Baiti. Kamar da na ga kwanan nan an turo mun wata ce ta rubuta ya Hussein a abin da me ake cewa na WhatsApp, ba TikTok ba, profile ko me ake cewa, ta rubuta da ya Hussein. Tana rubuta wannan mutane da suka gani sai ana ta aiko mata rubutu da zagi da tsinuwa, zagi da tsinuwa, zagi da tsinuwa, saboda me? Ta rubuta ya Hussein kawai, ya Hussein, wata zama yar Shi'a. Ta fito tana kuka da hawaye tana cewa wannan fa jinin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, jika ne na biyu na manzon Allah, amma saboda ta rubuta ya Husaini shine aka yi mata hujumi da tsinuwa. To kaga wannan al'umma abin tausayi ne. Yau in ka ce kana kai magana akan abin da ya shafi zuriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, yanzu kada sai a cire ka a cikin musulunci, kai sai a ga gwanda bai Yahudi ko kafiri da kai. To kaga wannan ƙiyayya da kake mu masoya Imam Ali ko Imam Hassan ko Imam Hussein ko Sayyida Fatimatu Zahra, to kiyayyarka za ta koma ne kan su waɗannan zuri'an manzon Allah, wanda kuma za a waye gari kiyama su ne fa shugabanni a aljanna ɗin nan. To muna fatan a gurguje, da yake ni ba malam ba ne, akwai wasu abubuwa shi yasa nake magana a gurguje. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan soyayya da wilaya ga zuri'an manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya sa mu ranar tashin kiyama muna daga cikin wanda za a tsura musu crown, kambi na sarauta. Dama annabi ya ce ranar kiyama masoya Ahlul Baiti Allah zai tura musu wani kambi na sarauta, ba wanda yake da wannan kambi na sarauta sai masoya zuriya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To Allah ta'ala ya sanya mu muna daga ciki, ya tabbatar da mu, ya kashe mu akai, ya raya mu akai, ya kuma sanya mu daga cikin wanda Ahlul Baiti za su ceta alaihi salam. To sai a haƙuri, da yake mai jawabin ba malami ba ne kuma a gurguje ne, ba na tashi ko na kwana da tunanin za mu yi magana ko zan yi magana akan Imam Rida alaihi salam ba. Allah ta'ala ya amfana da mu insha Allah.